Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Furen Kurmi, babi na 11. Jiki a sanye Maira ta ce, "Guys, wai anya kuwa za mu iya ci gaba da shan harkar can? Kama muke wa illa fa, tun da daɗin na ɗan lokaci ne. Gaskiya ni ma yau abin ya sakar min jiki matuƙa. Kin ga mu muke abin, amma sai nake ji a raina kamar muna hasaso abin da zai iya faruwa da mu a nan gaba ne," Abil ya faɗa. Dafe kai Dij ya yi kafin ya ce, "Duk yadda za a yi ma, kawai a yi. Mu daure mu hana kanmu shan wannan abin. Ina ga shi ne mafita. Ni kaina jikina a mace yake. Gaskiya in muka ce za mu ci gaba, ba ƙaramin illa za mu yi wa rayuwarmu ba. Zai fi kyau mu danne. Ƙila mu ma wata rana mu iya hana wasu." Sai a lokacin Noha ta yi magana. "Ni yanzu kullum addu'a ta Allah ya ban zuciya irin ta Roman, in zama mai son taimako da gyara al'umma. Kun ga kenan dai dole sai mun fara gyara kanmu kafin mu iya gyara wasu." Dija na bin su da kallo, bata ce komai ba. Maira ta ce, "Oya, to daga yau mu yi wa juna alƙawari. Duk rintsi, duk ɓacin rai, kuma duk tsanani, ba za mu ƙara attempting shan wani drugs ba, sai dai wanda aka bamu daga hospital in ya zama na bamu da lafiya." Dukkansu suka haɗa baki wajen faɗin yes, har da Dija. Hannunta ta sa, su ma suka sa, sannan suka ɗaga tare suna dariya yadda suka saba kafin suka rabu suna kewar juna. Tana shiga gida kuwa ta ga Zaid zaune da mominta a falo suna hira. Ya bi ta da harara, sannan kuma ya fara murmushin gulma yana miƙa mata hannu. "Oyoyo daughter, an gama assignment ɗin kenan. Na yi kewar ki fa, tuntuni nake jiran ki biki dawo ba." Kin miƙa masa hannunta ta yi, mominta ta kalle ta rai ɓaci ta ce, "Me haka? Biki ga ana miki magana ba ne?" Zaid ya cafko hannunta yana zaunar da ita gefen sai ce, "I'm so sorry, daughter. Kina fushi da ni ne ko? Saboda ban siyo miki chocolate ɗinki ba ko? Ki haƙuri, ko sai na kama kunne na ne?" Ya faɗa ta gefe yana sa hannunsa yana murɗa mata fatar cinyarta tare da harara. Haka dan dole ta saki fuska tana girgiza masa kai. Momin ta yi guntun tsaki tana, "Ku dai ai ba a shiga tsakaninku, za ma ku shirya ne." Ta karasa maganar tana tashi daga falon. Yana tabbatarwa ta tafi ya daka wa Dija tsawa yana faɗin, "Wawuya ƙazamiya kawai. Tashi min da gani a nan." Sai da ta zabura ta tashi ta shige ɗakin ta abinta. Tana shiga ta yi wanka, ta yi alwala, sannan ta yi sallah. Tana idarwa drawing book ɗinta ta ɗauko da class ɗinta ta fara tsara irin costume ɗin da ya kamata su sa maza da mata. Tun bayan sallar Magrib har aka kira isha ta je ta yi, ta ci gaba da yi gaba ɗaya duka biyun, sai da ta zana daga na maza har na mata. Ko rintsawa ba ta yi ba har asuba tana kai, sai da ta yi sallar asuba ɗin kafin ta kwanta a gurin. Riga ce guntuwa iya gwiwa wacce za a iya sawa da wando, ta yi matuƙar kyau sosai, ta tsara ta yadda kowace mace za ta iya sawa kuma ya yi mata kyau sannan ya hau kan al'adarsu. Na maza ma riga ce mara hannu amma wacce za a sa ta da gajeren wando. Gaba ɗaya design ɗin sun yi kyau sosai, matuƙar kyau. Ruwan da ta ji kamar daga sama na sauka a jikinta ne ya sa ta saurin farkawa. Zaid ne tsaye da bucket ɗin ruwa yana tsiyaya mata. A razana ta farka, hankalinta na kan drawing book ɗinta da shi ma ruwa ya fara taɓawa ta janye. Zaid ya fisge ya ƙara tsunduma shi cikin ruwan, sannan ya tattare shi waje guda ya tura mata cikin baki. Tsabar takaici bata san sanda hawaye ya fara ambaliya a fuskarta ba. "Ki cinye shi tas, tunda ke baki da wani aiki sai zama kina zane-zanen shirme da hauka. Na hana ki amma ba za ki hannu ba. Yanzu ma na lura kamar wani mugun hali da raini kike so ki bullo min da shi. Kuma saura yau ma ki shirya ki tafi school ba tare da kin ɗauki drugs kin saida min ba. Sai na canza miki kamanni," ya ƙarasa maganar yana taka mata hannu da ƙafarsa. Sannan ya yi tsaki ya fice. Yana fita ta tashi da sauri ta je toilet ta zubar da takardun da ya tura mata a baki, ta amayar tas. Ta wanke fuskarta da hawaye ya gama kwaranya idanuwanta. Idanunta sun yi jajir sun shige ciki tsabar barcin da take ji. Amma kuma a ranta.
Tunanin dole ta kammala design ɗin nan a yau domin za ta yi submitting ga malamin su ya duba a school kafin a fidda kayan. Wani zazzafan hawaye ne ya ƙara zubo mata a karo na biyu. Tuɓe kaya kawai ta yi ta fara wankanta, tana tunanin yadda za a yi ta ƙara sabon wani design ɗin kafin ta tafi school. A wannan tunanin ta yi wanka ta gama, ta shirya cikin uniform ɗinta. Kallon agogon hannunta ta yi ta ga ƙarfe 6:50, kuma ƙarfe 7:30 ya kamata ta yi mata cikin group. Da sauri ta ɗauko wani drawing book ɗin da colors ɗinta, ta durƙusa ta fara sabon design tamkar wacce aka ba wa kwafin abu. Haka ta dinga yi domin duk abin da take zanawa ta gama tsara shi a ƙwaƙwalwarta cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙarfe 7:20 daidai ta kammala design ɗin, wanda har ya fi na farko da ta yi ma fita da kyau sosai. Tana kallon agogo ta numfasa, tana ƙoƙarin mai da drawing book ɗin jaka kenan. Sai da turo ƙofa yana bambami. "Wato ke da ba kya jin daɗi idan ban taɓa lafiyarki ba ko?" Kafin ya ankare, da sauri ta sa a jakar tana rufewa. Ta tashi tana sanyawa a baya. Wurga mata wata ƙaramar jaka yana, "Gashi nan, ki sa cikin jakarki. Kuma muddin ba su ƙare ba, kada ki kuskura ki dawo min gidan nan babu kuɗi. Ko da kuwa ɗaya ne bai ƙare ba, ki san yadda zaki." Ba ta ce masa komai ba, ta ɗauka ta sa a jaka kawai ta fice. Ko tunanin breakfast ba ta yi ba, haka ta dinga sauri tana gudu har ta isa school ɗin. Ta ci sa'a saura one minute a rufe gate kenan ta je ta shige. Ofis ɗin malamin ta fara zuwa, ta miƙa masa drawing book ɗin kan ya duba. Ajiyewa ya gefen sai ya kalle ta kafin ya ce, "Zan duba anjima." Za ta fita kenan ya dakatar da ita. "A'a, ki dawo ki zauna a nan. Tukunna, gudu kika yi ko?" Ta girgiza masa kai alamar e. Ya ce, "Me yasa to? Ke da baki da lafiya?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ƙara faɗin, "Kin yi breakfast?" Nan ma ta yi masa shiru, kanta na ƙasa. Ɗaukan take away ɗin da ya oda zai ce ya miƙa mata yana, "Oya, take this. Ki zauna ki ci a nan har ki gama tukun." Idanunta na kaiwa kan abincin, yawunta har yana zuba, jikinta na rawa ta karɓi. Tsabar sauri ta gagara buɗewa, sai shi ya karɓa ya buɗe mata. Sannan ya sa aka kawo mata kofi ma. Ci ta dinga yi ba ji ba gani sai da ta cinye tas, sannan ma ta koma kan kofi ɗin. Shi ɗin ma tun da ta kafa kai sai da ta kai ƙarshe kafin ta dire. Binta yake kawai da kallo, har a zuciyarsa yana matuƙar jin tausayinta. Da ya ga ta gama duka ya ce, "Kin ƙoshi?" Ta girgiza masa kai, wanda hakan ya zame mata jiki fiye da iya furta wata kalma. Ya ce, "Ok, to in kin taho da magungunan ki, ki ciro sai ki sha ko?" Ya miƙa mata. Ta ciro duka ta sha. Abincin da ta ci har ta ɗan yi kyan gani fiye da yadda ta baro gida. Tsabar ƙoshi tuni ta fara gyangyaɗin barci tana razana. Malamin ya kalle ta ya ce, "Ki je can ki kwanta, in kin huta zuwa anjima sai ki shiga class." Ba tare da ta ce masa komai ba, ta tashi ta je ta kwanta, tana kwanciyar kuwa barci awon gaba da ita. Ya kalle ta yana girgiza kai, a zuciyarsa yana faɗin, "Ya Rabbi, ka ba mu matan da suke da lokacin kula da 'ya'yanmu, sannan mu ma ka ba mu zuciyar da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ya Rabbi, ka raba mu da sakaci, son zuciya da kuma kwaɗayi. Yanzu don Allah ta ya za a ce wai wannan yarinyar tana zaune gaban iyayenta suna raye kuma suna ganinta? Wa zai gazgata hakan? Wasu iyayen ma da su da babu duk ɗaya ne, domin ba su da maraba da fanko. In dai ba za mu damu da rayuwar waɗanda za mu haifa ba, bai kamata a ce mu yi tunanin shi kanshi auren ba ma, bare kuma ya kai ga batun haihuwar. An shiga rayuwar da ruɗin duniya take rufewa iyaye idanu, rayuwar da iyaye suke son kansu fiye da rayuwar 'ya'yansu, rayuwar da iyaye ke fifita farin cikinsu fiye da farin cikin 'ya'yansu." Drawing book ɗin da ta bashi ya ɗauko yana dubawa, da mamakinsa ya ga zanen ya fito fiye da yadda yake zato. A tunaninsa dai za ta yi mai kyau, amma bai yi tunanin zai fita har haka ba. Kallonta ya tana sharar barcinta hankalinta kwance, ya numfasa kafin a zahiri ya ce, "Ubangiji ya yi musu kyautar ya mai baiwa, amma rashin tunani da hangen nesa ya sa sun gaza fahimta, bare su yi nasarar cin albarkacinta." Maidawa ya yi ajiye, sannan ya tashi ya nufi class ɗin su Dija.
Lokacin shigarsa ya yi. Yana zuwa ya ga su Did jungum-jungum. Yanayin damuwa ya bayyana a fuskokinsu ƙarara, duk sun takure waje guda. Bayan sun gaishe shi, duka class ɗin ya kalle su yana, "Ko kuma lafiya yau, ƙalau kuwa?" Maira ta ce, "Sir, Dija bata zo ba yau. Ba mu sani ba ko jikin ne." Murmushi kafin ya ce, "Au, duk shine wannan damuwar kuka takure, to ta zo fa." Dukansu har suna haɗa baki a tare suka ce, "Ina take?" Roman ya ce, "Tana ofis. Jikinta ba ƙwari sosai ne, na ce ta ɗan kwanta, amma na san tana tashi za ku ga." Kafin ya ƙarasa maganar, excuse ɗin da ta nema ne ya katsar da shi. Take dukkan suka saki fuskar ganinta. Maira ta ƙarasa ta riƙo mata hannu suka zauna. Malam ya ce, "Shikenan ma. Yanzu hankali ya kwanta, amma fa gaskiya ni ma zan shiga wannan team ɗin naku. Nuna soyayya da damuwa haka kamar za a haɗiye juna, daga yau ni ma na zama abokinku." Duka class ɗin dariya suka yi a tare kafin ya fara yi musu karatu. Lokacin break ɗin suna yi suka fice tare, school compound ɗin suka zauna, rana ta farko da ba su shiga ajin duhun da suke shaye-shaye ba. Kuɗin da suka zo da su haɗawa suka yi suka siyo snacks da drinks, suka zauna suka ci tare. Abil ya ce, "Ni yanzu da ba ma shan harkar can sai nake jin kaina wayam kamar babu komai, amma wallahi da lokaci zuwa lokaci sai in ji wani ɗum kaina na juya min fa. Duk da dai ina jin matsanancin ciwon kai, amma gwanda mun yanzu a kan da." Noha ta ce, "Haka ne dama ai, duk rintsi gwanda mu daure. Jiya fa da dare da na kasa barci har na ɗaga gorar zan sha, kawai na tuna da alƙawarinmu. Tuni na jefar, haka ne ta fama da ciwon kai, da ƙyar na samu barci awon gaba da ni. Ya za mu yi? Dole haka za mu yi ta yi har mu saba. Ina zuwa, komai zai wuce," DJ ya faɗa. Maira ta ce, "Ƙwarai kuwa, komai ma sai an daure." Roman yana kallon su daga ofis ɗin shi, ba ƙaramin farin ciki ya ji ba ganin su yau kamar kowa sun zauna cikin student ba tare da sun ware kansu ba, wanda hakan na nuna an samu ci gaba sosai kenan a gare su. Bayan sun koma class, Roman yake faɗa wa Dija cewa ta yi matuƙar ƙoƙari sosai, sannan design ɗin da ta yi bai da wata matsala, komai ya yi daidai, musamman tsarin yadda ta bambanta tsakanin na mata da na maza wajen yawaita ado a na mata fiye da na maza, tamkar wata babbar fashion design da ta ƙware wajen yin zane. Jin hakan ya faranta mata rai sosai, wanda ta kasa ɓoye farin ciki har sai da ya bayyana a fili. Tana zuwa za ta shiga gida gabanta ya faɗi, zuciyarta na bugun tara-tara. Ta tuna cewa yau bata saida wa Zaid drugs ɗinsa ba, gashi sai da ya mata kashedin cewa kada ta dawo masa da ko guda ɗaya, wanda yanzu ko guda ɗayan ma bata saida ba bare saura. Aiko tana sa kafa za ta shiga ciki, ganinsa ta yi kicibis a gabanta yana miƙa mata hannu alamar ta bashi hannu. Take hawaye suka cika idanunta, ta ma rasa abin cewa. Ya yi tsaki yana fusgar jakar tata ya buɗe. Yana ganin komai yadda ya bata, a fusace ɗago yana kallonta. Tuni ta matsa gefe da gudu. Binta ya cafko ta yana, "Maza ki cire kayan jikinki nan tas gaba ɗaya yanzun nan tun kafin in kashe kin kashe banza. Wato ke kin shahara, kin kai mizanin yin abin da kika ga dama da har za ki dawo min da abu yadda na baki. Har ni za ki dawo min da kayana? Komin dare kuwa sai kin fita kin je kin nemo min kuɗi kin dawo. In ba haka ba kuwa sai dai iyayenki su zo su ɗauki gawarki. Wawuya jaka kawai. Maza tuɓe." Ya ƙarasa maganar cikin tsawa yana zare belt ɗin jikinsa. Haka ya sa ta ta yi tsirara tumɓur haihuwar uwarta. Ya ɗaga belt ɗin kenan zai sauke mata, wayarsa ta fara ringing. Dubawar da zai yi ya ga Nawar ne. Tsaki ya yi amsa. "Barkanmu da yamma, ranka ya daɗe." Nawar ya ce, "Ba wannan ba, yanzu ina jiran ka kawo min Dija. Wai kai baka da hankali ne? Jiya ka ƙi kawo ta, yau ma me kake nufi? Na baka minti 10 ka kawo min ita, ko kuma ka shigar da kanka masifa." Nawar ya faɗa yana katse wayar. Buga kafar sai da jikin kujera ya hankaɗa ta saboda ɓacin rai. Sannan ya kalli DJ na, "Ki tashi ki je ki sa kaya yanzu ki zo mu fita."
Sai a lokacin ta buɗe ido, domin ita ta gama saddakarwa, saukar duka kawai take jira. Ta yi wani dogon numfashi, hamdala ta yi, ta tashi ta je ta sa kaya. A ranta tana addu'ar Allah ya sa gun Nawar za su, ba gun wasu ba. Ko bari ta shiga motar da kanta bai ba, ya hankaɗa ta da kanshi don haushi ya rasa inda zai huce takaicinsa. Nawar kuwa yana tsaye bakin gate yana jiran su. Suna zuwa cikin zumuɗi ya ƙarasa da kanshi ya buɗe wa Dija ƙofa ta fito, yana miƙa mata hannu. Ita ma ta miƙa masa yana dariya tare da cewa, "Wato ke ko kewa ta biki ba ko? Ina ta jira ki zo ki bani labari mai daɗi kika ki zuwa. Uncle ɗinki ya ce ke ce kika ce masa ba za ki zo ba. Haka ne ko?" Kallon Z ta yi yana zare mata idanu alamar rashin gaskiya. Nawar ya ƙara faɗin, "Ki faɗa min me yasa ba kya son zuwa gona bayan mun yi alkawari za ki dinga zuwa, kuma mu abokai ne?" Dija ta ce, "A'a ni." Z ya ƙara gwalalo idanu, zufa na yanko masa. "Ke menene, ba kya so na ko?" Nawar ya faɗa. "Mm, ni ban ce ba, ni ina son zuwa." Ya riƙe mata hannu yana, "To me yasa biki ce ya kawo ki ba?" Ta kalli Z yana ƙara gwalale idanuwa, ta sunkuyar da kai ta ce, "Shine me? Shine ya ƙi kawo ki?" Ta girgiza kai alamar e. Take jikin Z ya ɗauki kyarma, musamman kallon da Nawar ya fara yi masa. Murya a haharɗe ya fara sosa ƙeya yana, "Oga, ƙarya take yi, yarinyar nan ƙarya take, ni ban hana ta zuwa ba." Kafin ya rufe baki ya ji saukar mari zafafa a kumatu. Wani takaici ya tokare shi a zuciya, cikin fushi ya kalli Dija. Suna haɗa idanu ta tuntsire da dariya wacce bata san dalili ba. Ita dai kawai ta san a yanzu in ta ga Z yana cikin wani hali, ran shi ya ɓaci, hakan ba ƙaramin faranta mata rai yake ba. Takan manta da duk wata damuwarta na wannan lokaci. Da hannunsa ya riƙe daidai inda Nawar ya kafa masa mari. Idanunsa har lokacin na kan Dija, ya gagara kawarwa. Musamman takaicin da yake ƙara ƙunsa ganin yadda take yi masa dariya. A ransa yake faɗin, lallai yarinyar nan ta samu sake, har ni za a wa abu ta dinga dariya. Cikin fushi ya ɗaga hannu zai mare ta ita ma. Ta gudu ta shige jikin Nawar, shi ko ya rungume ta yana ƙara sakar masa tsawa. Don ta yi dariya shine zaka dake ta? A kan me? Ba ta da damar dariya? In ka kuskura ka ƙara gigin dukan yarinyar nan, wallahi sai na guntule maka hannu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tuna da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.